Yanzu babbar hanyar da muke da ita, muna da ƙungiyoyi da yawa ka sani, amma akwai wata ƙungiya guda da duk ta haɗo kowa, ita ce majalisar malamai mai zaman kanta. Tana da bambanci da majalisar malamai da gwamnati ka kawo.
Wadda Malam Ahmad Kano jagoranta.
Yawa. To kaga ƙarƙashinta in gwamna ya ce zai ga mutane, to kowa zai zo, kowane ɓangare mutum yake zai zo.
Ɓangare zai zo.
Ka gane? To wannan majalisa so uku tana rubuta takardar neman ganin gwamna, kuma takardar nan tana kaiwa ga gwamna yana ganinta, amma bai ba da dama majalisar nan ta zauna da shi ba. A'a, to wannan ai ban shishige cikin wannan.
To kana ganin ko
Kaga ban iya ganewa hana shi ba ni dai abin da na sani shine ina da yaƙinin takardun nan sun kai Sun kai ofishin gwamna ɗaya, biyu, uku.
Kusan su uku.
Ka gane? Wanda yake tun wancan lokaci da Allah ya sa ya ba da dama mun zauna da shi. To duk waɗanga maganganu za mu shi tun kafin a yi haka.
A kawo haka ba?
A kawo haka. Kaga sai ya zama cewa wannan ya taimaka ga wato a fahimci juna, kada a yi wasu abubuwan da za su sassaɓa ma juna. To tun da kuma an ka kai an kai ɗauki waɗannan matakai ba mu gan shi ba. To kaga ai ba wai don ba mu gwada ba ne. Kaga to automatic member ne.
Lallai kun yi dai. To da ƙarshe.
Ka gane? To yanzu sai an kama da ita ƙarƙashi ne yanzu. To kuma ga tsarin gwamnati ma'anan mai da ita ƙarƙashin shi shine yanzu majalisa ba za ta ga gwamna ba, sai dai ta ga kwamishina, shi kuma ya ɗauki abin da duk take so ya kai ma gwamna. Don haka sai in gwamna ne ya yi ra'ayi kila an kawo wani abu mai nauyi, kwamishinan ya kasa abin gane, sai a ce to a dai zo da shi chairman, sai sannan sai a zo da shi. To kaga kenan wannan dangantakar, ka gane, sai an ka yanke ta na ga gwamna. To ba wai ma kawai an yanke ta ɗaya ba ne, sai an ka yanke ta tare da koran majalisar daga cikin ma gwamnan house.
Government House.
Eh, na ji wani yana ta bayani wai ai wai zama cikin gwamnan house zaman malaman fada ne. Ai ba ka zama malamin fada sai in fada azzaluma ce. Ka gane? Duk fadar da ka ji an ci malamai ba su zuwanta, to abin da yasa ba su zuwanta saboda azzaluma fada ce. Amma duk fada mai adalci, to malamai a gaba gaba cikinta. In ka ji an ce malamin fada, ana nufin fada ta zama azzaluma kuma malami na kai kanshi ce. Eh, ka gane? Amma su yanzu yadda suke fassara ma'ana malaman fada shine wai malaman da ka zuwa suka sa kansu cikin siyasa. Wato kenan wato malamai su shigo cikin yadda ake gwamnati, su faɗi yadda musulunci ya ce, to sun shiga cikin siyasa kenan. Su fahimta su kenan.
To Allah gafarta.
Kamar malamai ba su cancanci cin kuɗin gwamnati ba, don haka kuma kuɗi ne kawai ake kashe ma malamai. Amma sun yadda su ba su sallah, sun yadda su ɗaura ma uwayensu aure, sun yadda su masu jana'iza, su roƙan masu Allah gafara ran da sun ka mutu. Amma ba su yadda a ba su ko sisi ba, suna ganin ba su cancanci komai ba daga gwamnati. Amma malamin primary school yau in ba a biya shi ba, to sai a tada jijiyar wuya a ce an ci mai mutunci, an ki ba shi haƙƙin shi. Amma wai shi malamin addini, wai shi a ɗan ci da addini, shi bai cancanci komai ba.
Za a kuma mutanen gari kamar suna goyon bayan haka ba. Ni abin ya ban mamaki.
Eh ma eh to shine, to su kenan yanzu wannan kaga an walakanta malamai. Daga walakanta malaman nan kaga dole abin da suka karanta ya zama walakantacce. To mi an matsayin addinin mutanen da suka yi wannan? Ka gane? Wato ba a.
Mu da wanda za su.